Me yake kawo yawan saɓani a soyayya ta gaskiya? Da kyau, idan wannan shine karo na farko da ka fara zuwa wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon abu. Mun gode. Tambayar ita ce, me yake kawo yawan saɓani a soyayya ta gaskiya? A zahirin gaskiya, duk inda soyayyar gaskiya ta kasance, to ba a tsammatar ƙarancin fahimtar juna daga masoyan. Za ka iya samun masoya na gaskiya babu wata sunna da farillar da ba su cike ba a soyayya. Duk wani mizanin kula da juna ko kuma kiyaye ɓacin ran juna suna yi daidai gwargwado. Amma kuma a ƙarshe ka riƙa samun saɓani na shiga a tsakaninsu. Wannan ya ɓata wa wannan, wannan ya ɓata wa wannan, wannan ya shiga ƙunci, ya shiga damuwa a sanadin wannan, wannan ya shiga damuwa a sanadin wannan. Idan har ka sami kanka cikin wannan yanayin, idan ke ma kika sami kanki cikin wannan yanayin, ‘yan uwana da ‘yar uwata, ba wai ina so na yi muku wa'azi ba ne. Face dai ina so na faɗa muku cewa akwai tasirin shaiɗan a cikin soyayyarku. Idan za ku yi tunani, a kaf ababuwan da shaiɗan yake farin cikin lalacewar su, aure yana daga cikin lamba ɗaya. Don haka daga lokacin da ka sa wa ranka cewa kana so za ka aure ta, to tabbas ka fara gamuwa da ɓacin rai kenan. Domin za ka riƙa ji a ranka cewa ba komai ne za ka iya lamunta ba. Idan magana ta yi wacce ka ji ba ta yi maka ba, za ka ji ta raina maka wayo. Idan ka bata umarni ta kuskure, za ka ji ta raina ka. A taƙaice dai za ka riƙa jin wani sabon jin kai na shigar ka. Kai kenan kullum cikin jin an raina maka hankali. Ita kuma za a sa ta riƙa ji ka fiye takura, ka fiye matsi, sam baka da haƙuri, kuma sam baka duba irin ƙoƙarin da take yi. Za ta fara kallon ka kamar wani zaki, za ta fara jin tsoron ka. Daga jin tsoron nan kuma sai ta fara jin haushin ka, domin ka fiye saka ta faɗuwar gaba, ka fiye saka ta ciwon kai, ka fiye saka ta damuwa. To shikenan fa, saɓani zai riƙa shiga akai-akai a cikin zamantakewar har izuwa dai lokacin da kuka fi ƙarfin shaiɗan kuka yi aurenku. A ƙarshe, ina so ka lura da wani abu, ko kuma ina so ku lura da wani abu ga baki ɗayanku. Duk namijin da ya ce yana son mace, kuma a zuciyarsa babu niyyar aurenta, amma akwai niyyar lalata da ita, to idan za ku lura da wannan namijin, zai kasance ne mai yawan ba da uzuri, mai yawan lamuntar ababuwa, shashanci komai yawansa a kansa zai lamunce. Idan ta yi masa laifi, kafin ma ta bashi haƙuri zai ce a'a, ba komai, ba komai. A kullum cikin zuciyarsa haƙuri ake bashi cewa ka yi haƙuri, ka kusa, ka kusa, ka kusa cimma nufinka. Daga haka kuma zai ci gaba da jurewa wulaƙanci komai girmansa har izuwa lokacin da zai kammala aikinsa ya yi tafiyarsa. Wannan shine abin da ya kamata ku lura. A gurin saɓawa Allah, shaiɗan na iya taimakawa, amma a gurin aikin Allah kuma shaiɗan yaƙar abun zai yi. Don haka ku yi haƙuri da juna, ku yi haƙuri da juna, ba kwa da kowa sai junan nan. Ku riƙe junanku, shaiɗan ku ba shi kunya. Na gode. Idan wannan jawabi nawa ya burge ka, ka danna mana like. Idan kuma a wannan lokacin ne ka fara shigowa wannan channel, ka danna mana subscribe, ka rattaba mana hannu a kan ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon abu. Mun gode. Naku Sancy New TV